To, assalamu alaikum. Kuma idan kuka duba a rayuwa, idan ka ga mutum yana wani kuskure na rayuwa, ba za ka zage shi ba ko kuma ka je ka faɗa wa wani. Kawai za ka masa wa'azi ne kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa muna. Ana yin nasiha ne wacce ake so ta shiga jikin mutum, ana yin ta ne kai da mutum. To ko mutum yana aikata wani abu ba daidai ba, nasiha za ka mishi sai ga Allah ya shirya shi, ba ka ta yaɗa wa duniya ba. Saboda idan muka duba ƙissar Sayyidina Umar, a lokacin baya Allah ya bashi mulkin duk duniya, wanda sanadiyar haka yake hana kansa bacci saboda kar a aikata wani abu da ba daidai ba a garinsa. Allah ya tambaye shi ranar tashin alƙiyama bisa wakilcin da Allah ya bashi na mulki. Wata rana yana zagaye cikin dare sai ya samu wani gida a buɗe. Yana buɗe gidan ya leƙa sai ya samu wani tsoho zaune yana shan giya da mace. Wasu ana ce wasu malamai za su ce karo, wasu kuma za su ce da mace kawai tana rawa a gabansa. Sai ce me haka? Ya aka kana haka? Sai ya rufe gambun kuma ya tafi. Da ya tafi kwana biyu sai ya ga tsohon nan bai ƙara zuwa neman karatu, bai ƙara zuwa majalisarsa ba ɗaukar karatu. Sai ya ce wai ina wane ya daina zuwa karatu? Wata rana sai gashi ya zo. Da ya zo sai ya ce ya aka tun ranar da na ga kana kaza kana kaza baka ƙara zuwa ɗaukar karatu ba? Sai ya ce wallahi na ji kunya ne sosai, na yi wa Allah alƙawari tun ranar da ka ganni nan ban ƙara aikata wani zunubi ba na shan giya ko neman mata. Sai ya ce ni kuma tun da na ganka ban taɓa faɗa wa wani mahaluki ba, na bar abin a raina. Sanadiyar haka mutumin ya shiryu. To da duniya ya yaɗa wa fa mutumin ya ji, zai ƙarshe zai tashi garin ya canza wuri ya ci gaba da sheƙi ayarsa. Sannan ne a cikin kuma wannan yawon da yake kuma ya samu wani gida ya leƙa sai ya samu mata da 'ya'yanta a gefe. Matar ta ɗora abinci, yaran suna jin yunwa 'ya'yanta, sai ta ɗora sanwa ta jefa duwatsu a ciki kamar tana dahuwar abinci don yaran su zata abinci ne hankalinsu ya kwanta, amma ba abinci ba ne. Sanadiyar haka da ya gani sai ya taimake ta da abinci da waye da sauransu, ya taimaka mata sanadiyar haka. To idan ka ga mutum yana laifi ba za ka ta yaɗa wa duniya ba ne ko wani abu, shawara za ka ba shi. To kamar haka in har haka ne misali shawara za a ba duk wani wanda yake aikata wani kuskure saboda ya daina. To Ubangiji Allah ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon yi wa 'yan uwanmu nasiha a lokacin da suke aikata ba daidai ba. Wassalamu alaikum. Babangida S Naira, likitan mata.